أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da iko na sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Ahli Sunnati wal Jama'a, da ke wannan anguwa ta Otkarmu a wannan jiha tamu ta FCT Abuja, inda muka gabatar da darasi na biyu kenan a cikin littafin La Ilaha Illallahu Ma'anaha, Shurutuha, Nawaqiduha, Fadluha. Wannan littafi a yau muna gabatar da darasi na biyu a cikinsa, wanda wannan rana ta yi daidai da 14 ga watan 4, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, shekara 1400, shekara 2026. Rana ita yau ya kamata bi darasi na biyu, kuma wani uzuri ya same ni bayan mun shirya kayan karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana kurakuranmu, ya karɓa mana ayyukanmu na ƙwarai. Muna farawa da saƙo na musamman ga musamman abokanan zamanmu wanda zama ya haɗa mu da su a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ina nufin Kiristoci, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mana zama tare, ko da muna son su ko ba ma son su, ko da suna son mu ko ba sa son mu. Kowa ya gani a cikin satin nan wani clip na bidiyo da ya ɓulla, wani Kirista da ake kira Garba S. Emmanuel, wanda ya fito ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bidiyo karara, wai dan an zagi wata mata da ɗanta da aka kashe a girkicin da aka yi na Filato. Da ya tashi bai rasa akan wanda zai rama zagin ba sai akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin rashin adalcin da Kiristocin ƙasar nan suke yi mana. Idan suna son su musguna wa musulmi, su musguna wa musulunci, to sai su ainihin ce bari su taɓa wanda idan sun taɓa shi suna da yaƙinin cewa wato ainihin idan sun taɓa shi dole za mu ji zafi kuma hankalinmu ba zai kwanta ba. Idan sun taɓa shi muka yi wani abu, muka ɗau mataki ko na kisa ko wani abu makamancin wannan, kuma sai su ce da mu 'yan ta'adda. Ba laifi ba ne idan wani musulmi ya taɓa ka, ka taɓa shi, amma da wani dalili kai ba mu zagi annabinka ba, ba mu zagi addininka ba, amma ka ce za ka zagi Annabi Muhammad ko za ka zagi Alƙur'ani ko za ka zagan mana addini. Mu addinin Musulunci ya hana mu zagin addinin Waɗanda ba mu ba, ya hana mu zagin Allah waɗanda ba namu ba. A musulunci bai halatta ka zagi gunkin da wani ke bauta ba, duk da cewa gunki barna ne, amma bai halatta ka tsine ma gunki ka zage shi ba. In mutum na bautar rana, bai halatta ka zagi rana ba. In mutum na bautar raƙumi ko saniya, bai halatta ka zage su ba. Me dalili? Fa yasubbullaha adwan bi ghairi ilmi. Domin idan ka zage su, in sun tashi rama zagin, za su rama ne akan Allah. Kiya kaga yanzu ka jawo ma Allah zagi. Shi sa Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kada ku zagi wato ainihin abin da waɗanda koma bayan Allah suke bauta, suke roƙa, suke kira a matsayin Allah. Kada ku zagi ababen bautarsu, kada ku zagi Jesus, kada ku zagi gumaka, kada ku zagi dukkan wani abin bauta wanda ba Allah ba. Haka Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Kuma dan Kirista ya maka laifi ba shi ke nuna cewa abin da yake bauta bane ya sa shi a kai. Da haka ba ma goyon bayan wani musulmi ya zagi, kamar yadda ba a samu, don mu muna sha faɗa musu wannan Jesus ɗin da suke magana da suke kira, in baka yi imani da shi a matsayin annabi kuma wanzo na Allah ba, imanin da kai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warwararre ne. Kullun amana billahi, Allah ya ce, wa mala'ikatihi wa rusulihi wa kutubi. Sai Allah ya ce la nufariqu baina ahadin min rusulihi. Da haka mu ba ma rabawa tsakaninsu, duk manzannin Allah ne. Da haka wannan abin da wannan Kirista ya yi, da yawa malamai sun yi magana a kan shi, kuma wasu suna ganin ya dace, ya zama wajibi duk inda yake, duk inda musulmi ya ido biyu da shi, to ya kamata ya saro kan shi sannan a ci gaba da magana. Kuma wannan shine abin da ya dace. Amma idan hukuma ta yi wani abu, falillahi alhamdu, shine abin da ake so. Amma idan hukuma ba ta yi ba, to lallai ba za mu juranci wannan ba. Duk wani Kirista ya ji wannan saƙon, duk wani wanda ba musulmi ya ji wannan, za ka iya taɓa iyayenmu, za ka iya taɓa mu, ka taɓa iyalinmu, ka taɓa iyayenmu, mu yi haƙuri mu yafe, a ba mu haƙuri. Amma in dai za ka taɓa mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kuma ba mu haƙuri ko ba za mu iya ba. Yanzu ni da nake magana, inda ina da yaƙinin inda zan gan shi ne ido biyu da shi, wallahi tallahi zan kashe shi, kuma in gaya ma duniya ni na kashe shi. Ban yi asara ba, ko da za a kama ni ko za a kashe ni ba, kuma na jin na yi nadama. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda muka fi so a rayuwarmu da zuciyarmu sama da komai da muka mallaka, sama da duk wanda yake da alfarma akan mu in ba Allah ba. Wallazina amanu ashaddu hubban lillahi. Allah kadai ne muke fifita son sa sama da kowa, bayan shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Annabi Muhammad ya faɗa yana cikin abubuwa guda uku waɗanda idan mutum ya same su waje da halawatar iman, ya samu ɗanɗano da zaƙi na imani. Abu na farko, ay yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zama Allah da manzansa su kake so, kake ƙauna a zuciyarka sama da duk wanda ba su ba, sama da duk wanda ba su ba. Ya zama kana son Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sama da yadda kake son kanka, sama da yadda kake son mahaifinka da mahaifiyarka, sama da yadda kake son ƴaƴanka da matanka. Wannan shine ka samu ɗanɗano da zaƙi na imani a cikin zukatanka. Da haka Kiristocin ƙasar nan, ku daina takalar mu faɗa, ba daidai bane abin da kuke yi mana. Ku sani cewa mutuncin manzo Allah sallam wani jallayi ne da ba ma iya jira akan shi, ba kuma ma iya yin haƙuri akan shi. Kuma duk wanda ya taɓa, wallahi ba za mu bar shi ba. Wannan shine gaskiyar magana, wannan shine gaskiyar magana. Addinin mu bai karanta da ta'addanci ba, bai karanta da zagin Allah wasu ba. In wani cikin musulmi ya je ya taɓa ka, ya zage ka, ka taɓa shi, ka zage shi, amma ka sani Annabi Muhammadu ba nashi bane shi kaɗai. Annabi Muhammad na duk duniya ne. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Annabi Muhammad Allah ya turo shi ne ga duk duniya baki ɗayanta, ba ga wani mutum shi kadai ba, ba ga kuma wasu mutane su kadai ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Za mu ci gaba da karatu. Ina ne muka tsaya? A rika sauke shi ƙasa, kar ku rika disturbing ɗina, ko ku kai shi gefe ne. Ina ne, ina za mu tashi a karatu?
Eh? Ku riƙa sa alƙalami kuna sa shaida. Na za mu tashi? Ai mun yi darasi na farko, wannan na biyu ne. Mun gama mai ƙaddima kuma har mun shiga karatu. Wa kama amara Allah, in kun buɗe shafi na 6, ka buɗe daidai da tijo, idan kana gani kuwa? Ai ka tafi shafi na 7 ne. Yawa, nan kake, ai nan shine daidai, a daidai kake, gashi nan mu kama yawa, yanzu ka buɗe daidai. Idan na ga da sauran shayi. Gashi nan shafi na 6 daidai can ƙasa tsakiya tsakiya inda ya ce wa kama amara Allah. Kun san bayan mun yi muqaddima, mun kama karance muqaddima, mun ɗan shiga kaɗan sai lokaci yayi. An gane ai. Domin bayan muqaddimar, to amma mu ɗauko daga saman don ya mana daɗin karatu, mu ɗauko daga farkon sama. Malam ya ce amma ba'adu, bayan haka, inna Allah ta'ala khalaqal khalqa, haƙiƙa lalle Allah Maɗaukaki ya halicci halitta li ibadatihi, domin bautarsa. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mana, inji Allah. Mun ji ta'arifi na ibada, al'ibadatu, muka ce wannan ta'arifi ne na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yace al'ibadatu hiya ta'atullahi, ibada ana nufin yi wa Allah da'a bimtisali awamirihi, ta hanyar lizimtar umarnin Allah, wajtinabi nawahihi, da kuma nisantar haninsa. Kama bayyana zalika subhanahu ala alsinati rusulihi, kamar yadda Allah ya ambata haka akan harshen manzanninsa. Fal ibadatu, da haka ita bauta, ismun, suna ne, jami'un, da ya tattaro, li kulli ma yuhibbuhu Allah, dukkan abin da Allah yake so, wa yardahu, kuma ya yarda da shi, min al aqwali, na daga maganganu, wal a'mal, da ayyuka, az-zahirati wal batina, ayyukan fili da na ɓoye. Fa ibadatuhu, ita bautar Allah, ita wannan bautar da ake yi wa subhanahu, Allah matsarkaki, hiya ta'atuhu bi fi'lil ma'muri, ana nufin yi wa Allah da'a ta hanyar aikata umurni, wa tarkil mahzuri, da kuma barin abin da aka hana. Wa zalika huwa haqiqatu dinil islam, wannan kuma shine haƙiƙanin me ake cewa addinin musulunci. Wannan shine haƙiƙanin addinin musulunci. Wa kadhalika haqiqa wa zalika huwa haqiqatu dinil islam, li'anna ma'ana al-islam, domin yana daga cikin ma'anar kalmar musulunci, al-istislamu lillahi ta'ala, miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukaki, al-mutadamminu, wanda ya tattaro ghayatar in iyahu ta'ala. Haka nan kamar yadda Allah ya yi umurni bi ibadatihi, da bautarsa, to haka nan ma naha an ibadati siwa, haka nan mai hani kan bautar wani wanda ba shi ba. Qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan. Allah ce haƙiƙa mun tayar a cikin kowace irin al'umma, mun tayar da manzo, ani ibudullaha, manzon yana cewa ku bauta wa Allah, wajtanibu taghut, ku nisanci bautar ɗagutu. An gane ai. Za malam da ya mana menene ɗagutu. Shi ma at-taghut, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce shi ma ismun ne jami'un li kulli ma'budin siwa wallahi, suna ne da ya tattaro duk wani abun bauta wanda ba Allah ba, sunan shi ɗagutu. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce fa may yakfur bit taghuti, wanda ya kafirce ma a'a, wa abudullaha, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'an, kada ku hada shi da komai. Fa may yakfur bit taghuti, aya ta 3, Allah ya ce wanda ya kafirce ma dagutu, wa yu'min billahi, yayi imani da Allah, faqad haqiqa istamsaka, ko kace faqad istamsaka, haqiqa yayi riko bil urwatil wuthqa, da igiya wacce take bata yankewa, da igiya alwufqa wacce take mai kauri, lam fisama laha, wadda babu tsinkewa a tare da ita. Wa qad bayyana subhanahu wa ta'ala, haqiqa Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana anna man wahadahu, cewa lalle duk wanda ya kadaita shi, wa akhlasa al-ibadata lahu, kuma ya tsarkake bauta domin sa, an gane ai, wa lam yakhliq imanahu bi shirkin, kuma bai cakuɗa imaninsa da shirka ba.
To kana min al-aminina fi dunya, zai zama daga cikin amintattu a nan gidan duniya, wal akhirah, da kuma wato ainihin lahira. Al muhtadina ila siratil mustaqim, waɗanda ake shiryar da su zuwa ga wato ainihin hanya wacce take miƙaƙƙiya. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmi, amma ba su haɗa imaninsu da zalunci ba. Allah sai ce ula'ika lahumul amnu, irin waɗannan suna cikin aminci, wahum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu. Allahumma ja'alna minhum. Ai alladhina akhlasu ibadata, ma'anar wannan aya ai shi waɗanda suka tsarkake bautarsu lahu ga Allah wahdahu shi kadai, ba su bauta masa tare da wani ba, ba su bauta ma waninsa shi kadai ba, ba su riƙi wani abun bauta koma bayan Allah ba. Walam yakhlitu imanahum bi shirkin, ba su haɗa imaninsu da shirka ba. Wahum bidhalika muwahhiduna lillahi, suna masu kaɗaitawa, su sun kasance suna masu kaɗaitawa zuwa ga Allah ta'ala shi kaɗai. Wallabsu, abinda wannan allabsu yake wanda ya zo a cikin wannan ayar da Allah ce alladhina amanu wa lam yalbisu, allabsu kalmar libasu a nan gurin ko kuma allabsu a nan gurin tana nufin alkhaltu, shine cakuɗa abu, a cakuɗa ƙarya da gaskiya, a cakuɗa zalunci da adalci. To idan mutum ya haɗa imani da shirka, ya cakuɗa zalunci da imani. To abin da ake nufi da allabsu a nan gurin ai alkhaltu, cakuɗawa. To wa zulmu huna, zaluncin kuma da ya zo a cikin wannan ayar shine ashirku, shirka da Allah kenan. Alladhina amanu wa lam yalbisu ai wa lam yakhlitu imanahum bi shirkin, wa ai wa lam yakhlitu imanahum bi zulmin, bi zulmin kuma shine bi shirkin. Ina fatar mun fahimta. Ya fita. Fa ana Abdullahi bin Mas'ud, ya samu ruwayar hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Qala, Abdullahi dan Mas'ud ya ce lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka, alladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su haɗa imaninsu da zalunci ba. Sai malam ya ce, sai sahabbai suka ce ya rasulullahi, qulna ya Rasulallah, suka ce ya manzon Allah, ayyuna, wane ne daga cikinmu, bi ma'ana wanne ɗaya ne daga cikinmu, lam yazlim nafsahu, wanda bai zalunci kansa ba. Bi ma'ana da sun ɗauka ana nufin zalunci ne gama gari, ƙaramin zalunci wanda muka saba yi wa kawunan. Ƙala, sai annabi ya ce laisa kama taquluna, ba irin zaluncin da kuke nufi ba. Alam tasma'u ila qawli Luqman libnihi, ba ku ji faɗin Luqman, ila qawli Luqman libnihi, ba ku ji faɗar maganar da Luqman ya gaya ma ɗansa ba ne? Me Luqman ya gaya ma ɗansa? Ya ce ya bunayya, ya ce ya kai ɗan ƙaramin ɗana, la tushrik billahi, kar ka kuskura kai shirka da Allah, domin inna shirka, lallai shirka, la zulmun, wani irin zalunci ne, azim ko azimun, wanda yake mai girman gaske. Ina fata mun gane. Kaga nan inna shirka la zulmun azim shi yake fasara wannan irin zalunci ake nufi a can gurin. Na kamar yadda ya zo a nan gurin, kaga anan zaluncin da ake nufi shirka ne. Ina fata mun gane. To da haka shi ake nufi a can. In ana magana ƙaramin zalunci ne nan, dukkanin mu azzalumai ne. Eh, ƙwarai da gaske. Shi yasa na ga wani malami yana ba da fatawa, yana cewa to yanzu a wannan zamani da ake cikin kuskure ne ka ce Allah ya halaka azzalumai, kai shiru ba kai ƙarin bayani ba. Ce domin aka yi rashin sa'a, Allah in ya amsa da kai zai fara. Malam Gambo, in ba a yi hatara ba, Allah ya amsa da kai zai fara. To waye ba azalimi ba yanzu? Sai dai a ce wani ƙaramin azalimi, wani babba, amma waye ba azalimi ba? Eh, babu. Kuma akwai wani tsarkakakke a nan. To mu fara daga zaluncin karan kanka tukuna. Karan kanka, kila gwauro ne, ka shekara 30 ba mata, ka zalunci kanka, ka cutar da kanka. Kuma annabi ya ce wal jismika alayka haqqun, jikinka ma yana da haƙƙi a kanka. Akwai matsala ko babu? Ka zalunci jikinka, annabi ya ce jikinka ma yana da haƙƙi a kanka. Wallahi.
Kuma Annabi ya faɗi wannan magana ne akan wasu mutane. Daga ciki akwai wani da ya ce shi ba zai yi aure ba, haka zai mutu, shi kullum ibada zai riƙa yi, da rana ya azumi, da dare ya sallah. Annabi ya ce ƙarya kake, jikinka yana da haƙƙi a kanka. Annabi ya ce fal yu'ti kulli dhi haqqin haqqahu, kowane ma'abocin haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Anya ka gane kuwa? Kana da mata? Eh, to ga kai ma kana ci. To kamar nan a zo magana haƙƙin in masu matan ne, a zo magana haƙƙin matanka. Yanzu kuma su za su ba da amsa, shin kai azzalimi ne ko kai ba azzalimi ba ne? Sai a je gida a tambaye su. Eh, in ka ce min kai adali ne, sai in je in tambaya. Sati mai zuwa sai in zo in yi bayani a nan. Na'am. To a zo magana haƙƙin makotaka. Eh, irin yadda yau makota ke zaluntar makota. Wani zai zo ya ci iyakar makocinsa, wani zai zo ya turo mai kwata kuma ba zai gyara ba. Duk ba a yi? Ana yi. To ana yi. To da haka ba wannan zaluncin ake nufi ba. In wannan ne gama gari ne, sai dai mu ci gaba neman gafarar junanmu. Ina fata mun gane. Da neman gafarar kawunanmu. Anan azaluncin da ake nufi shine shirka. Walaqad bayyanat kalimatu tauhid at-tauhida. Haƙiƙa wannan kalmar ta tauhidi ta yi bayanin tauhidi ƙarara, a'azamu bayanin, mafi girman bayani, wa akmalahu, kuma mafi cikar bayani. Wa hadhihi al-kalimatu al-azima, wannan kalma mai girma ta la ilaha illallah, Allahu akbar, hiya allati shahida Allah ta'ala biha li nafsihi, ita ce kalmar da Allah ya shaida da kansa. Allah ya ba da shaida akan ita wannan kalmar da kansa. Allah bai ba da shaida akan sallah ko azumi ko zakka ba sai akan la ilaha illallah. Allah da kanshi ya ba da shaida akan wannan kalmar da kansa. Wa shahida biha lahu mala'ikatuhu, sannan mala'ikunsa suka shaida da ita wannan kalma. Wa ulul ilmi, sannan sai ma'abota ilimi min khalqihi, daga cikin halittunsa ma'abota ilimi su ma sun shaida da wannan kalmar. Kama qala tabaraka wa kama qala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukaki ya ba da labari. Allah ya ce shahidallahu, Allah ya shaida, ya tabbatar, annahu la ilaha illa huwa, ba abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai shi. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida haka, wa ulul ilmi, sannan ma'abota ilimi. Qa'iman bil qisti, Allah ya ce sun tsayo akan gaskiya. La ilaha illa huwa, ba abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, al-aziz, mabuwayi, al-hakim, wanda yake cike da hikima. Allahu akbar. Kaga la ilaha illallah ta zo har sau biyu a cikin aya guri guda. To duk Qur'ani wannan ita kadai ce shaida da Allah ya shaida da kansa saboda girman kalmar. Allah da kanshi ya yarda da la ilaha illallah, ya yarda da kadaituwarsa da bauta shi kadai. Sai mala'iku, sannan sai ma'abota ilimi, sai ma'abota ilimi. To shi yasa ya zama wajibi ne, baka zama musulmi idan baka da ilimi. Ku fahimci wannan ka'idar, kowa ya ji ta. Baka zama cikakken musulmi sai kana da ilimi. Shi musulunci ba a yi da jahilci. Anya an gane? Shi musulunci ba a yi da jahilci. In kai musulunci da jahilci, zaka koma kafirci ne baka sani ba. Yanzu duba, ana maganar la ilaha illallah ne. La ilaha illallah ita ce musulunci. Sai a ce Allah ya shaida, mala'iku sun shaida, sai aka ce wa ulul ilmi. A cikin halittun Allah sai aka keɓe masu ilimi. Kaga ashe nan mafhumul mukhalafan da ke cikin ayar yana nuna maka duk wanda ba ulul ilmi ba, la ilaha illallah shi ba ta da garanti. Kun fahimci karatun nan? Ku fahimci ka'idan nan. Ana magana waɗanda su yadda da Allah ne, su yadda da la ilaha illallah. Sai aka ce Allah, mala'iku, ya kamata sai a ce mutane ko? Sai aka ce a'a, wa ulul ilmi. Wannan gaba tana da haɗari.
Ashe in dai duk zaman ka musulunci da an haife ka da kakanninka da tattaɓa kunnenku a musulunci, idan ba ka da iliminta, wallahi yanzu musuluncin ka da gyara. Don Allah cewa iwa ulul ilmi, saboda ba a musulunci da jahilci, ba a yi musulunci da jahilci. Mu lura da gaban nan, tana da matuƙar muhimmanci. To malam sai ce fa la ilaha illallah, ita wannan la ilaha illallah din kalimatul islam, ita ce kalmar musulunci. Kaji ko? Da ita ake shiga musulunci. Shi yasa ya zama wajibi a ce kowane musulmi ya santa, ya san ma'anarta, ya san sharuɗanta, ya san abubuwan da idan ka yi su ta lalace. Ka san da yawan mu nan mun ɗauka kawai tun da kai musulmi ne shikenan, ba abin da za ka yi ka fita musulunci. Wa ya gaya maka? Duk littafin duniya akwai littafin, akwai babukan ridda, akwai babun riddati, akwai babuka nawaqidul islami, nawaqidul imani, nawaqidul la ilaha illallah, ga sunan gurare da yawa. Akwai abin da in kai yau, in za ka faɗe ta so miliyan, ka kafirta, ka warware, ka fita musulunci. Ina fatar ana ganewa. Ita ce kalmar musulunci. Mala ya ce la yasihu islamu ahadin, musuluncin kowane mutum ba zai inganta ba, baya inganta musuluncin mutum illa bi ma'arifati ma wudi'at lahu, sai da sanin abin da aka dora ta akai shi. Kaga nan da ya ce la yasihu, baya inganta islamu ahadin, to wannan kowa fa ya shiga ciki. Kar ka ɗauka wai dan kai an haife ka a musulunci, wai kai yanzu kana da wani capacity da wai ko baka san ma'anarta ba ka, a'a, cewa i ahadin, kowaye. Imani musuluncin kowaye baya inganta illa bi ma'arifati ma wudi'at lahu, sai ka san abin da aka dora ta akan shi. Wa dallat alaihi, kuma sai ka san abin da ita la ilaha illallah take nuni. Ba kawai an yi ta ba ne dan waƙa ko dan zikiri ko dan amore. Ina fata mun gane. Wa dallat alaihi, sai ka san me wai me ma take nuni akan shi, wai me take kira akai ne wai tukuna. Ka san wani ya ɗauka kawai da ya ɗau carbinsa yana zikiri yana dan morewa, shikenan shi musulmi ne. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ba laifi ba ne, amma ka san ma'anarta? Ka san me take nuni akai? Ina fatar mun gane. Wa dallat alaihi, sai ka san abin da take nuni zuwa gare shi. Na uku, wa qabulihi, idan ka san abin da take nuni zuwa gare shi sai ka karɓa. Eh, domin ka ji daban, ka kuma yadda kai aiki da abin da ka ji daban. Haka ne kuma haka ba ne? To ita la ilaha illallah, idan ka san abin da take nunarwa zuwa gare shi, sai ka yadda ka karɓa. Ina fata mun gane. Wa qabulihi, sai ka karɓa. Wal inqiyadi lil amali bihi, sannan sai ka jawo ka yi aiki da abin da take ɗauke da shi. Ka jawo ka kai kanka zuwa ga aiki da abin da ta kunsa. Ina fata mun gane. Ai yanzu da yawa za ka ga akwai waɗanda ba musulmi ba sun iya la ilaha illallah. In wani abu ya faru suka ce su la ilaha illallah. Ba a yi? Ana samu. Eh, ana samu. Amma yanzu shikenan tunda sun faɗa ya tayi, ai ba su yadda da abin da take kai ba. To malam ya ce wahiya, ita wannan kalma ta la ilaha illallah, kalimatul ikhlas, ita ce kalmar ikhlasi, almunafiyatu lishirki, wacce take kore shirka. Ikhlasi kullum dama kishi shirka ne. To la ilaha illallah ita ce kalmar ikhlasi, kalmar ikhlasi wannan yana cikin sunayenta. Wa kalimatu taqwa, sannan ita ce kalmar taqwa allati taqiya qailaha min ash-shirki billahi, wanda mai ita yake samun kariya Daga shirka ga Allah. Wa hiya kalimatul fariqatu bainal kufri wal islam. Ita ce kalmar da ta raba tsakanin kafirci da musulunci. Allahu akbar. Ita ce ta raba ka da 'yan uwanka, garin ku ɗaya ƙila, ƙasar ku ɗaya, wasu ma yaran ku ɗaya, wani ma family ɗaya, amma kalmar la ilaha illallah ita ta raba ka da su, kuma ka yadda kun rabu, ba 'yan uwanka ba ne, sai dai 'yan uwantaka, amma ba ta addini ba. Amma la ilaha illallah ta raba ku kuma kun yadda. Ta kuma haɗa ka da wasu na nesa da kai, sun zama 'yan uwanka, kuma ka karɓa, ka kuma yadda da wannan. Shine wahiyal kalimatul fariqatu bainal kufri wal islam. Ita ce wata ta raba tsakanin kafirci da musulunci. Wa biha bu'isa jami'ul anbiya'i wal mursalina. Da kuma ita ce aka aiko dukkan annabawa da manzanni. Duka dalilin wannan kalmar ne. Ina fata mun gane. Duk dalilin ta ne, dalilin ta ne. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce: wal qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan. Haƙiƙa mun tayar a cikin kowace al'umma, mun tayar da manzo. Manzon nan yana cewa: ani ibudullaha, ku bauta wa Allah, wajtanibu taghut, ku nisanci dukkan wani abun bauta wanda ba Allah ba. Malam ya ce wa shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa ba abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, al-ahadu samad, ƙwara ɗayan nan wanda bayi ke nufi da buƙata, allazi lam yalid wa lam yulad, wanda bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahadun, kuma babu wani ahadun, wani mutum guda da ya daidai da Allah. Eh, wannan shine ma'anar qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi sa ake kiran wannan sura suratuwa suratul ikhlas, bi ma'ana surar la ilaha illallah kenan. Tunda yanzu ka ji ai daga cikin sunayen la ilaha illallah akwai kalimatul ikhlas. Da haka suratul ikhlas an kira ta da suratul ikhlas dan tana bayanin Allah, tana bayanin la ilaha illallah. Kaga aka ce qul huwallahu ahad, ai qul lahum ya Muhammad Allahu ahad. Ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, ka gaya ma kafiran Qurayshawa da mushrikai da duk sauran kafiran duniya, ka gaya musu Allah shi kadai ne. Allah ba ne. Ka san shi ne laifin mu da kafirai, bai musu laifin komai ba fa. Ba ce wannan ko Annabi Muhammad da suke zagi bai musu laifin komai ba. Da yawa muna gaya ma Kiristoci, su sun ɗauka yadda suke roƙon Jesus, suke kiran Jesus, sun ɗauka mu ma suke bautar Jesus, sun ɗauka haka muke wa Annabi Muhammad. Mu ba bautar Annabi Muhammadu muke yi ba, mu ba roƙon Annabi Muhammadu muke yi ba, ba mu ce Annabi Muhammadu ɗan Allah ba ne. Mu a aƙidar mu, addinin mu, Annabi Muhammadu manzon Allah ne kamar sauran manzanni, kamar Annabi Isa, kamar Annabi Ibrahim, kamar Annabi Musa. Allah ne ya aiko shi kamar yadda Allah ya aiko wasu kafin shi. Da haka muna karɓar umarni a wajensa ne, saƙon da Allah ya bashi ya kawo mana. Wannan shi ne. Sai dai muna da ƙudurce da aƙidar cewa darajar shi da matsayinsa ya fi na sauran annabawan, kamar yadda haka Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. Shi ne kawai bambanci. Amma mu ba bautar Annabi Muhammad ya muke ba, kamar yadda ba mu yadda da kai mai bautar Jesus ba, cewa bautar da kake barna ce, bautar da kake ƙarya ce, ba ta a Ƙur'ani, ba ta a Bible, babu inda Annabi Isa ya ce a bauta masa. Haka ba mu yadda mutum ya bauta wa Annabi Muhammadu ba. Duk ɗaya ne. Mu a musulunci ana bautar Allah ƙwara ɗaya ne, ƙul huwallahu ahad, Allah ɗaya, Allah ɗaya ke bauta. Wannan Allahn da ku 'yan Trinity kuke cewa Allah Uba, Allah ɗa, to wannan Allahn da yake shine overall, wanda a aƙidar ku shine uban Annabi Isa, To mu shi muke bauta shi kadai, don ba mu yarda Annabi Isa dan Allah bane, ba mu yarda Allah bane, dan an yi mutane sun rayu, duniya ta rayu kafin zuwan Annabi Isa, kuma ta ci gaba da rayuwa bayan wucewarsa. Kuma Kirista kun ce an sare shi, an gicciye shi. Yanzu ya dace, ya yi daidai da hankali a ce mutum ya kashe Allah? Ya yi daidai da hankali lafiyayye a ce wai mutane ne wai su kashe Allah, wai sun taru sun kashe shi? Kuma Kirista ya yadda an kashe Allah nashi, wai kuma amma bai gane gazawar Allahnsa ba. Kaga wannan ai akwai takwalanci a ciki. Kuma ya yadda, har ma yana sa cross. Ma'ana cross, wai yadda a gicciye aka yi crossing din Jesus din, wai har yana iya sawa yana prouding wai wannan cross din Allahnsa ne da aka gicciye, aka sare fa, aka kashe. Sannan na kaddara ko dan Allah ne, Allah yana kallo a kashe mai ɗa, ya nuna Allah yana da ƙarfi? Yanzu ko shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ka kashe shi ya ƙyale ka? Ai sai yadda ƙarfinsa ya ƙare. Ɗa wasa ne? To amma kaga wai ka kalli tunanin bai daidai da masu hankali ba. Shi sa wani yaro Kirista ya taɓa tambayar maman shi, ya ce wannan an ce ɗan Allah ne? Ya ce eh. Kuma yana da mama? Aka ce eh. Kuma Allah ne ai maman ta? Ka ce eh. Ya ce to kafin ya maman ta haife shi, waye Allah? To kafin a haife shi waye Allah? Sama da ƙasa da ruwan sama da yanayi da wake riƙe da wannan yanayin kafin a haife shi? Yau da aka kashe shi kuma duniyar hannun wa take? Da haka mu abin da muke kira kiristocin nan, kuma ku zo ku musulunta, ku yi imani da Allah guda ɗaya. Kuma muna kira ku zo ku bauta ma wani abu bane, ba muna kira ku zo ku bauta ma Annabi Muhammadu bane. A ku zo ku bauta ma Allah da ya sama, shi kadai ya yi ta. Allah da ya ƙasa, shi kadai ya yi ta, ba tare da shawarar kowa ba. Qul huwallahu ahad, shi kadai ya yi ta, kuma bai yi shawara lokacin ma da ita babu kowa din, babu komai. Badi'u samawati wal ard kenan. Shi ne babu wani abu ba Allah ba. Duk abin da ka gani halittar Allah ne. Allah sai ce Allahu samadu. Allah shine as-samad. As-samad shine wanda duk bayi suke nufi da buƙata. Duk halittu in su shiga bala'i shi suke kira. Yanzu haka da muke magana, wata dabba ce tana can a jeji tana ihu, ihun da take Allah take kira ya kawo mata wani ɗauki, kuma Allah yana jinta. Wani tsuntsun na can na yi, wata halittar na can, wasu mutanen na can, wasu aljanu na can, wanda bayi duka talikai suke nufi da buƙata, to shine ya cancanta da bauta. Kuma ta kiristocin sun yarda da wannan ka'idar. Kisa hatta kafirai na baya, har su waɗannan kiristocin, duk in ka zo ka tambaye su, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Inda zaka tambaye su waye halitta sama da ƙasa, wa za su ce maka? Allah. Dan mutum bai isa ba duk kafircinsa ya nuna wani ya ce shi ya sama ba Allah ba. Ko za ka iya nuna? Kai ka taɓa jin wanda ya nuna wani ya ce shi ya sama ba Allah ba? Ai ba zai yiwu ba ne. Sai ya faɗa sai ka ce to yanzu mu karanta tarihi, yaushe wannan ɗin ya zo. Amma Allah ko shine huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Ina fatan an gane. To Allahu samad, sai Allah ya ce lam yalid wa lam yulad. Allah bai haifa ba, wa lam yulad, kuma ba a haife shi ba. Allah shi kwara ɗaya ne. Allah ya ma Kiristoci raddi da suke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Allah ce lam yalid wa lam yulad. Wani kuma Allah ce anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba.
Ta yaya zai zama yana da ɗa amma bai da mata? Tunda kai ba a taɓa nuna maka wata an ce matar Allah ba ce. To ya wanda bai da mata za a ce yana da ɗa? Ta ina? Ba zai yiwu ba. Walam yakul lahu kufuwan ahad. To ba wai maganar mata ko ɗa ko tamka, Allah maɗaukakin sarki bai da wanda yake sa'an shi. In ka kalli aikin Allah kawai, to babu wani mai aiki irin na Allah, ballanta ne a haɗa shi da Allah. Shi yasa ya zama Allah yana da ka'idar laisa kamislihi shay'un huwa samiul basir. Babu wani mai aiki irin na Allah, ballanta ne a haɗa aikinsa da na Allah, a ga a yi muƙaranar su, a haɗa su, babu. Allah bai da wanda yake tamkar shi, wanda in an tashi ba da misali a ce wani kamar Allah ko Allah ya kama da wani, Allah bai da wannan duk duniya da lahira baki ɗaya. To malam ya ce hada huwa tauhidul ladhi nafa shirku. Wannan shine tauhidin dawa ya kore shirka, shirka al'azamu, shirka mafi girma. Wa alaihi nusibatil qibla. Akan wannan ne fa muka tabbatar da alqibla. Dalilin la ilaha illallah ne aka tabbatar da alqibla. Wa bihi huqinatid dima'u wal amwal. Ta dalilin haka ne fa aka rasa dukiyoyi da jina ne masu yawa. Yaƙoƙin duk da annabi yayi, duk da la ilaha illallah ne. Annabi bai yi yaƙi ba don neman duniya, annabi bai yi yaƙi ba don kara wani, a'a, an yi ne don tabbatar da addini, don tabbatar da wannan kalmar ta la ilaha illallah. Wanfasalat darul imani min daril kufri. Sannan aka raba, shine wanfasalat, ta dalilin wannan tauhidin ne da wannan la ilaha illallah aka raba tsakanin gidan kafirci da kuma gidan imani. Ya karabe imani haka ya raba. Mu gode ma Allah, mun zo cikin abubuwa sun yi sauƙi, musulunci ya yi faɗi. Musulmi da in ya musulunta sai dai ya bar gidan kafirci, ba kai saka zauna ba. Mace za ta musulunta sai dai ta yi hijira, miji zai musulunta sai dai ya bar gidansu. Ma yanzu gashi nan mun samu musulunci arha, muna wasa da shi. Ku je ku ga sahabban annabi sallallahu alaihi, rayuwar da suka yi a garin Makka da irin cutarwar da aka yi musu, duk dalilin la ilaha illallah, dalilin musulunci, dalilin musulunci. Ka kalle mu yau, mun samu abin arha, ba a taɓa tsangwamar ka akan musulunci ba. Mutum bai isa ba ya ɗaga ma yatsa wai don kana musulmi. Amma ka je ka bibiya ka gani, wasu an ɗaure su, wasu an kashe su, wasu sun gudu sun bar dukiyoyinsu da gidajensu da 'ya'yansu da matansu. Haka suka haƙura ba don komai ba, don imani, don la ilaha illallah. Yanzu duba ka ga abin da ke faruwa a Jos. Shi yasa ni bana ganin laifin irin su Aminu J Town, irin yadda suke nuna ƙiyayyarsu ƙarara ga kafirai da arnan Jos. Ba na ganin laifinsu. Irin yadda suke nuna wa musulmin, ka shiga Filato ka ga irin yadda arnan Jos suke nuna wa musulmi tsana, da irin yadda suke zubar da jinin musulmi. Babu yadda za a yi musulmi ya so arnan da ke Filato ko ya sauƙaƙa mai, ba zai taɓa yiwuwa ba. Arnan Jos ba abin da suka tsana a Filato irin musulunci. Shi sa su kashe musulmi ba komi ba ne. Ba wanda zai taso musulmi a Jos ko ya ƙaunaci musulunci, ya ƙaunaci arni, ba zai taɓa yiwuwa ba. Irin mutumin Filato zai baka wannan labarin, mutumin duk da yake kudancin Kaduna zai baka irin wannan labarin. Irin yadda mu muka amintar da su a cikin garuruwanmu.
Ba su amintar da al'ummar mu a garuruwan da suke tare da su. Wasu fa musulman da kuke ji suna kashewa fa, gari guda suka fito. Waɗannan suna dama, waɗannan suna hagu, ko waɗannan suna nan tsallaken, waɗannan suna nan. Amma tun da waɗannan musulmi ne, waɗannan kiristoci ne, in ka ga ba su kashe su ba, ba su samu dama ba ne. A 'yan shekarun nan ne ma ake samun zaman lafiya, amma da an kwana biyu uku sai ka ji kisa. Arnan Jos ma, hatta musulmin da zai wuce kan hanya, hanya ta biyo da shi, arnan Jos ba su bar su ba, sai sun kashe su, kashe su, yanka su, rufe mota su kona ta, ba abin da ba su yi ba. Har janar ɗin soja sun kashe a wannan hanya, kawai laifin dan suna musulmi. Amma wai saboda arne tantirin ɗan iska ne a Najeriya, wai musulmi zai kalla ya ce mai ɗan ta'adda. Duk inda kaga musulmi sun je sun kashe wani, ka tabbata sun je ɗaukar fansar goman abin da ya musu ne. Amma haka kawai musulmi wai je ya farma kafiri, wai haka kawai dan bambancin addini, ƙarya ne wallahi. Ba koyar da mu wannan ba, ba tarbiyyar mu ba ne wannan. Addinin musulunci ya karanta da mu ka zauna lafiya da ɗan uwanka da maƙocinka, hatta wanda ba addinin ku ɗaya ba. Allah cewa ifa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Idan wato ainihin mutum ya maka ta'addanci, shine aka ce to kai maka ɗau mataki akan shi. Amma wanda bai maka ta'addanci ba, babu laifi ka amintar da shi, ka zauna da shi lafiya. Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka, Allah ya ce fa ajirhu. Idan wani daga cikin mushrikai ya nemi ya zauna da kai zama na amana, zaman lafiya, Allah ya ce zauna da shi na amana, ya makotaka da kai, fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya ji maganar Allah. Ta iya yiwuwa ma zama da kai da mu'amala irin ta musulunci da karantarwa irin ta musulunci ta sa ya musulunta. Fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Haka Allah ya faɗa. Shi yasa kaza da ya ka gani duk Najeriya babu inda babu wata jiha ko wata local government a arewacin Najeriya inda ba za ka shiga ka samu inyamuri ma daga kudu ba. Haka ne kuma haka ba ne? Inda ba mu da aminci, ba ma son zaman lafiya, ya kamata mu bar inyamurai arnansu a cikin jihohinmu na arewa a daidai lokacin da suke kashe musulmanmu idan sun je kudancin ƙasar nan? Da bai kamata mu bari ba. A lokacin da muna iya kashe ka, mu rufe ka a rami, mu binne ka a cikin gida ba wanda ya sani, amma ba karantarwa mu ba ne, ba ɗabi'an mu ba ne, ba aikin mu ba ne. In ka mun ce za mu kashe ka, ka taɓa addinin mu ne ko ka taɓa annabin mu? Wannan shine. To haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka raba tsakanin darul imani wa darul kufri, gidan imani da gida na kafirci. Sai da azo araba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kansa, saboda matsala da ta yi yawa, ta yi worst a cikin garin Makka, Annabi da kanshi sai da ya hijira saboda matsi na kafirai, kakannin waɗannan na yau. Annabi sai da yi hijira, ibar garin Makka ya koma Madina. Annabi yana son Makka, a Makka a haife shi, a Makka iyayensa suke, a Makka ya taso, a Makka ya rayuwa. Amma sai da awaye gari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka yana kuka. Shi yasa Madina ta zama hedikwatar musulunci har duniya ta tashi. Ko da aka kafa daula, aka ci Makka da yaƙi, Makka ta dawo hannun musulunci, Annabi bai cirato daga Madina ya dawo Makka ba. In Annabi ya zo Makka, ya zo ne a matsayin baƙo. In ya koma Madina, nan ne ya koma gida. Makka ta koma ita ce daula, ita ce hedikwata ta addinin musulunci, saboda su suka karɓa Annabi a lokacin da aka kori Annabi.
A lokacin da Annabi ya rasa gurin zama, su suka bashi gurin zama. A lokacin da Annabi ya kasa samun nutsuwa a Makka, su suka samu mai da nutsuwa. Isa Annabi ya kalle su ya ce, al-ansar man ahabbahum ahabbahu Allah wa man abghadahum abghadahu Allah. Annabi ya ce mutanen Madina, wanda duk yake son su Allah yana son shi, wanda duk yake kin su Allah yana kin sa. Wasu suka ce addu'a ce. Annabi cewa iman ahabbahum, wanda duk ya so su, ahabbahu Allah, Allah ya so shi. Wa man abghadahum, wanda yake kin su, abghadahu Allah, Allah ya ƙi shi. Dole ne yana daga cikin imani ka ji kana ƙaunar ƙasar Madina, kana son Madina da mutanenta. In baka jin wannan a ranka, anta munafiqun, you are a munafiq. Dole ka ji kana son Madina. Kar ka kuskura wani da sunan Kala Kato ko Shi'a ya sa maka kin Madina. A zai raba ka da imani ne, zai raba ka da imani ne. Annabi ya riga ya yi addu'a. Annabi ya ce wanda duk yake son su Allah yana son sa, wanda duk yake kin su ba shi ba Allah. Mutanen kirki ne, mutanen kirki. Ana nuna mun lokaci yayi. Wa hadhihi risalatu, wannan risala allati as'alullah, wacce nake roƙon Allah ay yaj'alaha, a na yi tsallake, wa sahhat bihi milla, kuma dalilin wannan kalmar ne ta farki ya tabbata ya inganta, wa qamat bihi shari'atu, kuma shari'a ta tsayu. Duk dalilin wannan kalma ta la ilaha illallah. Wastaqarrat bihi diyanatu, kuma addini ya tabbata. Duk dalilin kalmar la ilaha illallah ne. Wa hadhihi risala, wannan risala in ji malam, malaci allati as'alullah, wacce nake roƙon Allah ay yaj'alaha khalisan, ya sanya ta wato ainihin nayi ta ne domin neman yarda, domin tsantsaitawa, liwajihi, ga fuskar Allah, bi ma'ana don neman yardar Allah. Wa ayyan fa'a, kuma nake roƙon Allah biha, ina roƙon Allah ay ayyan fa'a biha khalqahu, Allah ya amfanar da halittunsa da wannan kalma mai albarka, da wannan risala mai albarka. Fi bayani shay'in, mala yace zan yi bayanin wani abu, ba duka ba, baka iya bayanin la ilaha illallah gaba ɗaya a dan wannan littafin. Fi bayani shay'in, mala yace cikin bayanin wani abu, min tilkal ma'ani, wanda ke ɗauke da ma'anoni ko ma'ana, fa fiha, a cikinta, bi haulillahi, da taimakon Allah ko da dabarar Allah, wa quwwatihi, da kuma ƙarfinsa, bayanu ma'ana la ilaha illallah. Malai ce zan yi wani bayani gwargwadon abin da ya sauƙaƙa na ma'anar la ilaha illallah. Kun ji abu na farko? Akwai bayanin ita kalmar la ilaha illallah a ciki. Muna cewa mu musulmi ne, to ya aka yi mu zama musulmai? Shin me mu sani game da kalmar musulunci? To malam zai mana bayani akan ita kalmar ta la ilaha illallah. Wa bayani shurutiha, sannan akwai bayanin sharuɗanta. Ita wa? Ita kalmar la ilaha illallah. An gane ai, tana da sharuɗa, ba abin da bai da sharaɗi. Sallah tana da sharaɗi. Yanzu idan mun yi sallar isha'i, sai mu ce, sai liman Malam Gambo sai ya ce to za a haɗa da asuba kawai, gobe kowa ita bacci har ƙarfe 9. In mun yi tayi, me dalili? Sharaɗi bai cika ba. Amma kaga da za a haɗa ai sauƙi ne ai, amma ba ta yi ba. Ko kuma mun tashi sallar isha'i yanzu, sai ce jama'a neman lada muke yi da yawa, maimakon raka'a huɗu raka'a takwas za mu yi yau, saboda ladan mu ya ninku a gurin Ubangiji. In mun yi tayi, to komai yana da sharaɗi. Wani zai ce inda la ilaha illallah ma tana da sharaɗi. Ƙwarai kuwa, ai la ilaha, ai sallah da azumi da zakka da aikin hajji da suke da sharuɗa a littattafan fiqihu, ai ba su kai la ilaha illallah muhimmanci ba, kuma suna da sharaɗi. To ya za a ce ita ba ta da sharaɗi? Idan sallah na da sharaɗi, azumi na da sharaɗi, zakka na da sharaɗi, Aikin hajji na da sharaɗi. To ya za a ce la ilaha illallah ba ta da sharaɗi? Zai yiwu a daidai lokacin da la ilaha illallah ba ɗaya suke da waɗannan abubuwan ba? Sannan sai malam ya ce wa nawaqidha, zan yi kuma bayanin abubuwan da suke warware ita la ilaha illallah. Haka ne? Sallah ba akwai abin da ke warware ta ba? Yanzu ana cikin sallah sai kai tusa, sallah kana nan automatic ta yi ne. Za ka san wani wanda bai san addini ba, wai in yayi tusa ana cikin sallah, wai sai ma ya tsaya ya ce assalamu alaikum, wai sai ya sallame. Wa ya gaya maka? Ai tusa ka ta sallame maka, ai automatic sai ai idan ka san mota auto, ai da fitar tusan nan yanzu ta tsinke maka alwala, ta tsinke maka sallah, ba ka da buƙatar yin assalamu alaikum wa rahmatullah wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka ba kanka bata maka kanka lokaci, kawai fita. Ko kana sallah sai ka tuna ashe kayi tsarki ba ka taɓa ruwa ba, kuma ka shiga masallaci, yanzu ba ka da buƙatar sai ka ce already da ba sallah ba ta. Sai ga wani ba ƙauye wai sai ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, wai in bai tafi wai yana ganin kamar yana wai ya tafi da sallar ne tana bin shi. Wa ya gaya maka? Rashin wayewa. Kana cikin sallah sai ka ci abinci, akwai sallar? To idan sallah tana da abin da ke warware ta, ya kamata a ce la ilaha illallah ba ta da abin da ke warwarewa? Ka ɗauka kawai tun da ka musulunta kai kawai you are a Muslim always, anytime. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ita ma tana da abin da ke warwarewa. To malam ce zai kawo su matsafin da kuma wani gefe, shi wannan ba duka ba, wa tsarfin da wani ɓangare min fada'iliha, na falalarta. Ita falalar zai dan dosana mana ne, amma asalin littafin shi zai yi mana bayani ne akan ma'anar la ilaha illallah, sharuɗanta, nawaqiduha, abubuwan da suke warware ta, sai kuma wani ɓangare na falalarta. To abin da muke samun kuskure a bada da ƴan uwanmu shine sai a ɗauko iya falalar sai a kalantar da mutum, bai san sharuɗa ba, bai san ƙawa'id ba, bai san nawaqidu ba. Kawai falala a karantar da shi, in ka karanta la ilaha illallah so 1000 za ka samu kaza, in ka karanta ta so kaza za an ji duk wannan falalar za mu zo mu karanta ta, falalun minallahi. To amma kafin falala tukuna, kafin ka san cewa in ka karanta kaza za ka samu ladan kaza, shin ka san cewa tana da sharuɗa, tana da abubuwan da ke warware ta? Ka san a ƙasar Hausa boka ma malami ake ce mai, saboda batan basira. Kuma boka kaga arne ne, da nasi na Qur'ani, da nasi na hadisan Annabi. Kaga boka ba musulmi ba ne. To amma kaga malami ma ake ce mai. Amma kaga boka in ya sallah ba ta, in kai sallah a bayan shi ba ta. Kaga dole a yi ma bayani. Anya ana gane karatun? To da haka malam zai yi bayani, falala zai kawo ta a ƙarshe. Kowane irin matsala ya kamata kafin a karantar da kai falalarta ko to a gaya ma sharuɗa da ƙa'ida. Yanzu kafin a gaya ma falalar sallah ya kamata a gaya ma ai sharuɗanta. Sallah tana da falala, tana da daraja, tana da matsayi, haka azumi. Amma ai akwai abubuwan da suke ɓata su, suke gyara su, suke inganta su. To su ya kamata ka fara sani. Shine mai Abdurrahman al-Akhdari ya ce, bayan ya ce da kai awwalu ma yajibu alal mukallafi tasfihu imanihi, sai ce summa ma'arifatu, kaga ilimi kenan. Sannan ka san ma yuslihu bihi farda ainihi, abin da ake inganta farallan ainihi da su. An je an karanta da kai falala, ka zo ka yi sallah buja buja, alhali ba kowace irin sallah Allah yake karɓa ba, ka yi aikin banza. Ka zo ka yi azumi, akwai rafasu, akwai fusuku, akwai maganganu na batsa, akwai kaza, kaga yin wa banza kawai ka sha. Anya ana ganewa? Kaga ba azumi kai ba, sai an je ana ba masu azumi lada, kaga baka ciki, saboda naka akwai zagi, akwai ashariya, akwai kaza, akwai kaza. Waɗannan abubuwan kuma an hana masu yin azumi. Haka ga dawo yin zakka, mutum ne zai zo ya fitar da zakka, amma zai fitar da ita yadda yake so, yadda ya ga dama, kuma ya bawa waɗanda yake so, waɗanda ya ga dama. Kaga wannan sadaka yayi, in ya ma samu ladan sadaka. Ka zo ka fitar da zakka kana ba mutane wani 500, wani 1000. Wa ya ce maka haka ake zakka? Kuma kana ba waɗanda wai dan kar su ji haushi ko su ce ba ka yi. Wa ya gaya ma abin da ake dubawa kenan? Ita zakka akwai waɗanda ake ba, Allah ya faɗe su, ya iyakance su.
Wani fa ubansa ma wai yana cikin wanda zai ba zakka. Wa ya gaya maka babanka zaka ba shi zakka? Eh, baya ciki. Eh, ban ji ba. Kai yanzu a baka zakka ba da kana jin tsoron Allah kuwa? Kana jin tsoron Allah kuwa? Irin mu ake ba mu talakawa. Sai ta kai dariya. Ba irin ba ake ba ba? Irin ba kai ma'aikaci da haka yi ritaya. Wa ya san abin da ke cikin account ɗinka kai yanzu? Ka riga ka gama ƙure aikin gwamnati sai da ka ƙure gaba ɗaya. Ka kai intaha fara'idu salati. Ka ƙure ko ina kwata-kwata. Irin mu ake dubawa, almajirai talakawa a basu. Innama sadaqatu arma lil fuqara'i wal masakina wal masakina wal innamal fuqara'u innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Cewa eh ban ji ba. Wal amilina alaiha wal mu'allafatu qulubuhum wa fir riqabi wa fi sabili wa fi riqabi wal gharibina wa fi sabilillahi. Mutum takwas kenan. Ka ji sunanka a ciki? Baka ciki, malam Nura, baka ciki wallahi. Dattijo nan da kila zai iya shiga. Kai kuma yanzu an baka kuɗi, me zaka yi da shi? Ka tsufa, ba abin da zaka yi da kuɗi. Ina baka ciki. Abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Za mu tsaya a nan sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.